Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganun da za su kaɗa muku hantar cikin ku, ma'ana dangane da abubuwan da suke faruwa a yanzu, musamman ma ɓangaren karyewar tattalin arziki da yake ta famar gurguzowa a faɗin Najeriya, domin ba za mu iya cewa iya arewacin Najeriya ko kuma kudancin Najeriya ba, inda manya-manyan jaruman masana'antar shirya fina-finai da yawa sun yi kuka da hakan, kuma manya-manyan 'yan siyasa da yawa sun yi kuka da hakan, haka zalika manya-manyan malamai da yawa sun yi kuka da hakan, bugu da ƙari manya-manyan 'yan kasuwa sun yi kuka da hakan, kuma bugu da ƙari manya-manyan manoma sun yi kuka da hakan. Haka zalika manya-manyan makiyaya su ma sun yi kuka da hakan, har ma jami'an tsaro ba a ba su a baya ba, su ma sun yi kuka da hakan. Sai dai wasu da yawa sun ce ga mafita, kuma mafita a yanzu guda ɗaya ce. A yanzu za mu gaya muku mafita kuma da dalilin da ya sa ake cin wannan kwakwa, ake shan wannan azaba a yanzu. Ku sani cewa a yanzu za mu gaya muku komai, sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren abubuwan da ya sa kuke yawan kiran mu a waya. Sai dai dan Allah dan Annabi, idan mutum ba ɗaya daga cikin abin da za mu faɗa yake buƙata ba, kar ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya domin suna matuƙar buƙatar za su a yi musu tallalluka, waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa da ma'aikatan hannu waɗanda kasuwancinsu suke so ya bunƙasa a faɗin duniya, ba wai a iya inda suke ba. Ku sani cewa yin talla shi kaɗai ne zai baiwa kayayyakinku damar da zai shiga dukkanin inda ake so a faɗin duniya, ba wai a garin da kake ko kuma anguwar da kake ko kuma local government ɗin da kake ba ko kuma jihar da kake, kuma ba wai iya ƙasar da kake ba. Ka sani cewa yin talla ne zai baiwa kayayyakinka damar da zai sa a ga ingancin kayanka, kuma a ga kalolin kayanka, ko kuma a ga kalolin ayyukan da kake yi. Ka sani cewa talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa ko kuma ma'aikacin hannu. Ku sani cewa har waɗanda Allah ya ba su baiwa da kima da kuma da daraja ta ɓangaren iya ba da laƙanƙuna na magunguna, ko kuma waɗanda Allah ya ba su baiwa ta ɓangaren malinta, ɓangaren ruƙiyya, ko kuma ba da laƙanƙuna na wasu abubuwa na daban-daban. Ku sani cewa domin mu tallata muku hajojinku, ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke yawan yi mana magana cewa suna so za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryensu kamar yadda mu ma muke ɗorawa. Sannan kuma ina waɗanda kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna kuma su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Ku sani cewa buɗe muku YouTube domin ku dinga ɗora sababbin shirye-shiryenku, ko mu ce sababbin waƙoƙinku akan YouTube. Hakan ne kaɗai zai sa waƙoƙinku su shiga duniya kuma ku zama celebrities a faɗin duniya, a dinga neman ku. Sannan ina waɗanda suke harkar comedy, ma'ana bidiyoyi na nishaɗi. Ku sani cewa YouTube shi kaɗai ne damar da take gare ku wanda za a dinga ganin bidiyoyinku a faɗin duniya har kuma ku zama celebrities a faɗin duniya domin a san ku kuma a dinga neman ku. Sannan ina waɗanda suke sha'awar za su dinga ɗora bidiyoyinsu na business ɗinsu a kan YouTube domin business ɗinsu ya haɓaka kuma a san su. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukan lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke yin bidiyoyi na nishaɗi na ra'ayi. Ku kanku za ku iya ɗaukan lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina wanda suke program ko project ko kuma wani abu makamancin haka domin ku dinga ɗorawa akan YouTube, ko kanku za ku iya bibiyan mu. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke yawan yi mana magana kan cewa YouTube ɗinsu ya samu matsala, sun kasa gane kanshi, sun kasa gane gindin shi, ko kuma waɗanda suke so za su siyi YouTube ɗin da aka tara subscribers a cikinsa ko kuma aka ma buɗe shi har aka fara biya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙar aure, wato waƙar gidan biki kenan, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa ta siyasa, ko kuma waɗanda suke so za a waƙe musu wani babba ko kuma wata babba, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa akan business ɗinsu, wato kasuwancinsu, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa ta soyayya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abu da ya ajiye mu dangane da waɗannan taƙaddama ko rigingimu ko wasu abubuwa da suke faruwa a yanzu, musamman ma a ɓangaren yankin Najeriya.
Inda a yanzu a shekarun baya dukkanin kwakwar da aka ci, wasu da yawa sun yi maganganu da yawa inda suke cewa tabbas Baba Buhari yana matuƙar gashi a faɗin Najeriya, kuma Baba Buhari yana matuƙar horo, inda har ake laƙabi da cewa ka samu saƙon Buhari. Ma'ana idan ka ce ka samu, to shi kenan shine talauci yana matuƙar binka kenan, ma'ana talauci yana damunka. Idan kuma ka ce baka samu ba, shine ma'ana cewa kana ɗan samun 'yan canji a aljihunka. Wato a da can kuɗi ya wadata, amma kuma talakawa suna matuƙar shan wahala, talakawa suna matuƙar cin azaba. Sai dai kuma yanzu gashi babu kuɗin, talakawan suna matuƙar tsananta, inda talakawa suna matuƙar kuka. Haka zalika masu kuɗin ma suna matuƙar kuka dangane da wannan iftila'i ko masifa da suka shiga ta yanayin kuɗi da ake matuƙar rasawa a yanzu. Wasu da yawa suna kuka da hakan domin cewa suna matuƙar alhini da wannan rashin kuɗi da ake matuƙar fama da shi. Mutum yana da kuɗi a bankinsa, wato akawun ɗinsa, amma kuɗin kamar ba shi da amfani domin me? Babu ta yanda za a yi ka cire. Idan ka je POS, ka sani cewa babu kuɗi a POS. Haka zalika idan ka samu sa'a, he ka ci sa'a ka samu kuɗi a gurin mai POS, shi ne za ka ba shi ₦1,000 i baka 900. Wasu kuma sukan caje ka ₦200, maimakon su baka 900 ma sai dai su baka ₦800.